Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Haidar yana da wata 5 muka yi tafiya zuwa Abuja ni da MD. Muka bar yara a gida tare da inna mai aiki saboda wani uzurin gaggawa da ya taso masa a wurin aiki, wanda kuma ya zama dole shine zai yi shi har tsawon sati 2 babu wakilci. Cikin ikon Allah, sanadin wannan tafiya na haɗu da Maman Taufik. A wani babban hotel muka yada masauki. Mun yi rayuwa mai kyau da armashi yayin wannan tafiya domin mun yi sabon amarci mai haɗe da cin duniya da tsinke, duk da bai cika zama ba saboda wani lokacin idan ya fita sabgogin da suka kawo shi tun safe sai yamma yake dawowa. Wani lokacin kuma tare muke zuwa, ina taya shi da wasu abubuwan saboda Haidar babu ruwansa da kukan banza idan ba barci yake ji ko yana buƙatar mamansa ba. Kwanan mu 10 a garin ya kammala abin da ya kai shi. Sai a lokacin da muka samu damar yawo wuraren shaƙatawa cikin garin Abuja. Ranar da muka kwana 12 a garin ya ce na shirya mu je gidan wata 'yar uwar Ammi. Na yi shiga ta alfarma daga ni har shi da kuma yaranmu, muna ta baza kamshi na musamman. Muka tafi unguwar Wuse. Tun a bakin gate ɗin gidan na ji na ya buga, kasancewar ban wayi matar a cikin danginsu ba. Sai na jingina bugun ƙirjin nawa da haɗuwar da zan yi da ita. Yana gaba ina bayansa har muka shiga babban falon gidan. Wayarsa a kunne ya kira ta domin ta san da isowar mu, domin tun kafin mu fito ya sanar da ita zuwan mu. Dalilin da ya sa mai gadin gidan ya bar muka shiga kenan, babu wani dogon turanci, saboda gidan gida ne na manyan masu kuɗi waɗanda suka ci suka tayar da kai da dukiya. Shiru falon banda ƙarar esin da ke tashi, tamkar ba a yi halittar mutane a gidan ba. Wuri muka samu muka zauna daga ni har shi muna yi wa Haidar wasa. Sai ga motsin tafiya mun ji tana kusanto mu, duk da ba ma ganin mai zuwan kai tsaye daga inda muke saboda kantamemen falo ne wanda a kiyasi na zai iya laƙume saiti 5 na kujeru. Da sauri na kai kallo na inda na hango wata mata ɗauke da ƙaton tire ta nufo mu. Hakan ya sa nan take zuciyata ta bani mai aikin gidan ce. Saman wani glass table ta ajiye tiran, sannan ta janyo shi gaban mu tana ƙoƙarin zuba mana wani kalar lemu a cikin kofuna. Ido na akan ta ko kiftawa babu har zuwa lokacin da ta gama zubawa. Tana ƙoƙarin juyawa na hango fuskar ta cikin sauri, bakina yana rawa na ce, "Maman Taufik." Ita ma a ɗari ta juyo tana ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa na. Bakinta a buɗe tana son yin magana amma ta kasa, sai nuna da take yi da hannuwanta wanda ke ta rawa har da jikinta gaba ɗaya, sannan ta fashe da kuka ta juya da gudu ta koma hanyar ta fito. Ni ma nawa jikin yana rawa na miƙa wa MD Haidar, na miƙe zan bi ta kenan na jin motsi da ƙarar takun saukowar matar gidan daga saman ta zuwa falon da muke ciki. Cak na tsaya tamkar an dasa ni saboda hango matar ta nufo mu cikin fara da sakin fuska. Komawa na yi inda na tashi na zauna ina mata murmushin yaƙi saboda gaba ɗaya hankalina da nutsuwata suna hanyar da na hango Maman Taufik ta bi. Zuciyata cike da tsoron ta gudu saboda ganina. Bakina yana rawa. Bayan mun gaisa da matar a mutunce na ce da ita, "Wannan 'yar aikin taki kamar na santa." Ta ce, "Allah sarki, amma kamar ba 'yar Najeriya ba ce, saboda tun farkon zuwan ta gidan nan ta sanar da ni cewa 'yar Nijar ce, kuma marainiya ce, ba ta da kowa a duniya. Dalilin da ya sa ta zo Najeriya kenan, saboda tana sha'awar rayuwarmu. Wataƙila dai kama ce kawai, ba asalin wacce kika sani ɗin ba ce." Wani yawo na haɗiye muƙut wanda ya wuce da kira cikin maƙogwarona, sannan na miƙe jikina yana rawa na ce, "Don Allah magana nake son mu yi da ita saboda na santa, Maman Taufik ce kuma ƙawata ce ta ƙud da ƙud. Mun daɗe muna neman ta a faɗin Najeriya daga ni har ahalinta, amma babu wanda ya ji labarin wanda ma ya ce ya ganta. Don Allah ki taimake ni na ganta, wallahi za ta iya guduwa tunda har ta gano ni ce." Na ƙare maganar cikin kuka saboda tashin hankalin da nake ciki tare da mugun tsoron da ya shige ni akan za ta iya guduwa kowane lokaci. Fuskar matar cike da alhini ta miƙe ta ce na biyo ta, jikina yana rawa na bi bayanta har zuwa wani ɗaki. Kutsa kai kawai muka yi cikin ɗakin saboda ganin ƙofar a buɗe, sai dai wayan babu Maman Taufik a ciki, babu alamunta. Cikin muryar kuka na ce, "Wallahi ta gudu, don Allah ki sa a nemo ta tun kafin ta yi mana nisa." Da hanzari ta fice daga ɗakin ta koma samanta. Mintuna tsakani ta dawo tana cewa, "Ga ta can a bakin gate, mai gadi ya hana ta fita." Abin da na faɗa kenan cikin sauri. Har daga hannu sama na shafa a jikina, sannan na fice falon ta hanyar da muka shigo da gudu-gudu sauri-sauri na isa bakin gate ɗin. Cikin zafin nama da ƙunar zuciya ina isa wurinta na ɗaga hannu na kwaɗa mata mari, sannan na ruƙunƙume ta ina wani irin kuka, ita ma daman kukan take yi. Tare muka durƙushe a ƙasa muna ta kuka kafin MD da matar su iso wurin su ja mu.
Su raba mu da juna. Jikinsa na faɗa ina wani irin kuka har da shishsheka. Ita ma ta isa gaban matar ta durƙusa riƙe da ƙafafuwanta tana roƙon ta yafe mata ƙaryar da ta yi mata. Ta yi hakan ne kawai don ta tsira daga tuhumar da za a yi mata idan ta faɗi asalin wace ce ita. Kuma ta yi hakan ne gudun wata rana a nemi ta je ganin gida bayan ba ta buƙatar kowa ya san inda take. Saboda a yanda na ji a gidan ba ta fita ko ina, ko aike akwai wasu 'yan aiki waɗanda ke fita idan ta kama, domin tun da ta je gidan nan bata fita ya kai sau biyu ba. Matar bata ce komai ba illa tayar da ita tsaye da ta yi, sannan ta riƙe hannunta muka bi bayan su zuwa falon da muka fito. Zama muka yi jingun jingum, banda kukan maman Taufik da shishshekar nawa kukan babu abin da ke tashi a cikin falon. Kafin matar ta sauke ajiyar zuciya ta kira sunan maman Taufik da asalin sunanta ta ce, "Suwaiba, ban ji daɗin da kika ɓoye min gaskiya ba, saboda ni na ɗauke ki tamkar ‘'yar uwata wacce muka haɗa dangantaka, duk da cewa ban san dalilin ki na ɓoye min asalin wace ce ke ba, amma gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Dan na san koma menene dalilin ki gida to ba alkhairi ba ne, don haka ki sanar da ni da bakin ki, dan bana son na ji a bakin kowa. Menene silar abin da ya raba ki da gidanku da family ɗinku gaba ɗaya, tunda kin ce min baki taɓa haihuwa ba? Ko kuma shi ma a cikin tsarin ki na ɓoyen ne kina da 'ya'ya ban sani ba?" Kuka ta sake fashewa da shi kafin ta tsayar da kukan dan kanta tana zuƙar majina ta ce, "Ina ƙara baki haƙuri Hajiya Maryam, saboda ban yi haka da wata mummunar manufa gare ku ba. Na yi hakan ne saboda na ɓoye babbar illar da na yi wa kaina da rayuwata, domin na yi nadamar abin da na aikata ta fi sau ba adadi. Na yi kuka, na yi ibada babu dare babu rana akan Allah ya yafe min laifin da na aikata, amma na yi fatan na mutu ba tare na waiwayi gida ba, garinmu, ahalina ko kuma mijina tare da gudan jini na Taufik ba." Shiru ta na ɗan lokaci, sanin ta share hawayen da ke ambaliya a kan fuskarta ta sake cewa, "Labari na babu daɗin komai a cikin sa face abin kunya da Allah wadai, saboda na kasa yarda da cewa Allah shi yake yi kuma shi yake hanawa idan ya so. To ni tawa kaddarar akan zazzafan kishin mijina ne, wanda na rayu da shi tsawon shekaru muna faranta wa juna rai. Kafin lokaci ɗaya ya fara sauya mun ta hanyar yin auren sirri ba tare da ya sanar da ni ba. Hakan ya tunzura zuciyata. Na saka musu wuta daga shi har matar, sannan na tsallake na bar su cikin ɗakin yana ci da wuta balbal ba tare na ji koɗar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Suwaiba kin zunguro sama da faɗi. Yanzu duk da nake ganin ki mai tsananin tsoron Allah da ibada, abin da kika aikata kenan kika gudo? To ba da ni ba, dole ki bar gidan nan, domin ba zan ci gaba da zama da ke ba. Wata rana mu ma ki cinna mana wuta ki bar mu mu ƙone ƙwarmas." Sai a lokacin MD yayi magana bayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri Anti Maryam, sannan a yi mata uzuri. Duk da abin da ta aikata ba mai kyau ba ne, amma a yi wa abin nata duba na basira, saboda a yanda na karanci maganganunta kamar ta yi nadamar abin da ta aikata. Kin komawa gida ne kawai take kan bakarta har yanzu. Sai dai ko shi ɗin ma ina kyautata zaton gudun maganganun da za a jefe ta da su ne ya cire mata ƙaunar gidan gaba ɗaya. Amma insha Allah tunda har mun yi katarin ganin ta, ƙafa da ƙafa za mu ɗauke ta mu kai ta har gidansu, idan ta kama ma har da ke anti, domin a yi wa mahaifanta bayanin inda ta zauna don hankalinsu ya kwanta." Shiru ne ya ratsa tsakani kafin antin ta sauke wata sabuwar ajiyar zuciya ta ce, "Zan yi wa Alhaji magana Aliyu, duk abin da muka yanke zan sanar da ku, saboda ba zan so yanke hukunci ni kaɗai ba tare da saninsa ba." Ya ce, "Babu damuwa anti, hakan ma mun gode sosai, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa." Sannan aka koma tattaunawa kan ire-iren matsalolin da ke addabar al'umma, musamman irin matsalar Maman Taufik da haukan kishi ke tunzura zukatan mata su rasa duniyarsu da lahirarsu duka a sanadin namiji da zazzafan kishinsa, kuma ƙarshen wasan a dawo hannun Rabbana, babu wan babu ƙanin, gaba ɗaya komai ya lalace, a rasa mutunci, a janyo wa kai zagi da tofin alatsinan mutane, bayan an rasa mijin an janyo gori da habaicin da zai sauka akan mutum da dukkan wanda ya raɓe shi. A nan ta yi ta neman yafiyata saboda mummunar fahimtar da ta yi min akan ne na haɗa amininta da Sajida. Na yi mata bayanin komai a iya sanin da na yi, da ma bayan tafiyar ta abubuwan da suka faru duka na sanar da ita. Ranar a gidan muka kwana daga ni har MD, saboda duk abin da za mu buƙata sai da aka tanadar mana, saboda tsoron mu tafi Maman Taufik ta faki idan masu gidan ta sake guduwa. Duk da an sanar da mai gadi kada ya bar ta ta fita, kuma ita ma a yanayinta gaba ɗaya ta yi sanyi kalau, kuma ta yi da na sanin abubuwan da ta aikata. Sannan ta amince da komawa gida domin ta nemi yafiyar iyayenta da waɗanda ta cutar. Kwanan mu biyu a gidan aka yi shiri na musamman domin miƙa Maman Taufik gidansu da danginta. Kafin mu ma mu wuce Sokoto mu ƙarasa nama aikin ladan da muka kitsa ni da mijina. Ta jirgi muka je Kano, yayin da motar mu ta riga mu isa, saboda wani aka baiwa ita ya tuƙa tare da wasu sauran kayan mu. Da ita ya tarbe mu a airport. A lokacin da muka jira garin Kano kuma garin su Maman Taufik, Asalin inda danginta suke da kowa nata, kafin aure ya ɗauke ta ya miƙa ta garin Sokoto birnin Shehu. Ba mu sha wata doguwar wahala da danginta ba, kasancewar su ma suna cikin kwaɗayin ganinta. Amma hakan bai hana su nuna jin haushinsa akan abin da ta aikata ba. Su mulƙalau muka bar ta tare da su, suna ta jajanta wa juna tare da bitar abubuwan da suka faru bayan tafiyarta. Mun yi musu gaisuwar yayanta da ya rasu, sannan muka ƙara nema mata yafiya a wurinsu, tare da cin alwashin daidaita zamantakewarta da mijinta, tunda saki biyu ya yi mata kawai akwai sauran igiya ɗaya a tsakaninsu. Mun dawo gida cikin nasara da sa'ar tafiya, mun raba tsaraba ga 'yan uwa da abokanan arziki, kuma mun sauke nauyin abin da muka ƙudurta. Alhamdulillah, an yi sa'a komai ya daidaita, domin kuwa zama na musamman na yi da Sajida, na nuna mata haƙuri da juriyar zama da maman Taufik ko dan ɗanta. MD ma ya zauna da Aminu ya yi masa bayanin duk abubuwan da ya aikata na rashin kyautatawa ga maman Taufik a yayin aurensa da Sajida. Shi ma kansa ya fahimci shine ginshiƙin lalata alaƙarsa da matarsa wacce suka yi auren saurayi da budurwa. Kuma ya gano tsananin son da take masa ne ya jefa ta shiga mummunan halin da ta saka su, ita ma ta jefa kanta. Dalilin haka ya je har Kano ya bata haƙuri. Daga can suka daidaita kansu aka sake ɗaura musu aure. Ya sake gyara gidansa ta yadda mace biyu za su zauna ba tare da sun matsu ba. Maman Taufik ta tare a gidan aminanta, tsohuwar soyayya ta dawo sabuwa fil a cikin leda. Tun Sajida tana damuwa da abun ina tausarta har ta haƙura ta rungumi ƙaddarar zama da mijinta da matarsa lafiya. Bayan kuma ya daidaita na dawo da yaƙin a cikin gidana. Domin da kaina na shiga na fita, na kurɗa can na koma nan. Aka yi dace Fatima ta dawo gidan MD saboda kafin lokacin ta matsa masa lamba akan sai ya ba takardar sakinta ko kuma ta maka shi a kotu. Ammi ta ce ya sake ta domin ba zai yi shari'a da ita a gaban alkali ba. Ko dan Nu'aim da ke tsakanin su gara a yi rabuwar mutunci, ba dan ya so ba ya ɗauki saki ɗaya ya bata. Tana gama idda ta yi aure, amma bata je ko ina ba auren ya mutu saboda mai mata ta aura, kuma matar ta fita masifa domin duk yadda ta so yin auren huce haushi da alhajin da ta aura sai da abin ya ci tara, saboda yadda na ji labari ko sau ɗaya alhajin bai kasance da ita ba saboda mugun ƙullin asirin da matarsa ta yi mata, wanda tunda ta aure shi ya daina bi ta kanta sai ta matarsa kawai yake yi. Gidan da ya ajiye ta ma ba zuwa yake ba, balantana ta samu wata kulawa daga gare shi. Hakan yasa ko wata 4 bata yi a gidansa ba auren ya mutu. Bayan cin mutuncin da manyan 'ya'yansa suke zuwa su yi mata har cikin gidan kamar su dake ta. Hakan yasa tana gama idda na sa Ammi ta saka shi ya dawo da ita gidansa, duk da ina jin kishin mijina, amma hakan bai hana ni ruwa da tsaki a cikin lamarinsa ba har ya daidaita, saboda dawowar ta gidan gaba ɗaya ta sauya kamar ba ita ba. Domin har mamaki take bani idan na ga tana ƙoƙarin jin su Ummu Salma a jikinta. Shi kuma a lokacin ba ta tata yake yi ba saboda kishin ta auri wani. Tun ina jin zafin kishin ta a raina ina basarwa har na saki na shawo mata kansa suka samu kusanci da juna. A bisa sharaɗin duk abin da baya so za ta daina yin sa. Girki ma ita da Ummu Salma suke shiga kicin su yi, domin na fahimci kwata-kwata bata iya girkin ba ne, shi yasa ma bata yi a can baya. Amma zamanta da Ummu Salma ta koyi kalolin girkin da duk nake yi, waɗanda nake ƙarawa kaina martaba da su a zuciyar mijina. Zaman mu ya dawo lafiya lau, mu yi ta raha da annashuwa a cikin gidan tare da yaranmu, domin ita ma dawowarta babu jimawa ta samu ciki, wanda ya daidai da samun cikin maman Taufik. Muka shiga murna da tsallen farin cikin samun sabbin babies daga mu har yaranmu duka, domin shi kansa Aminu ba ƙaramin daɗi ya ji ba, saboda ganin maman Taufik da ciki bayan sun yanke jin ƙai. Saboda a lokacin Taufik shekararsa 17 a duniya, kuma daga kansa ko ɓatan wata bata ƙara yi ba. Lokacin haihuwa da yayi cikin sa'a suka haihu daga ita har Fatima, inda kowaccensu ta haifi ‘yarta mace cikin ƙoshin lafiya. Aka yi bikin suna komai a wadace saboda dukkaninsu ji suke yi tamkar a lokacin suka fara haihuwa. Sanadin tazarar da suka samu kafin su sake wata haihuwar, saboda ko Fatima a lokacin Nu'aim shekararsa 7, Amina ma ta ƙara haihuwa ta samu ɗa namiji, kuma zumuncinmu da ita ya ƙara damƙo sosai tamkar mun fito cikin ahali guda. Bayan shekaru 6 abubuwa da dama sun faru, cikinsu har da rasuwar Inna Kulu da kuma Muktar. Domin Muktar a cikin shekarun gaba ɗaya haukacewa ya yi tuburan yana bin bola, tun ana kamo shi a dawo da shi gida har abin ya ci tara aka zuba wa sarautar Allah idanu. A ƙarshe dai mota ta buge shi ya zo tsallaka titi ko shurawa bai yi ba ya ce gagaran kuna. Inna Kulu kuma jinya ta yi ta 'yan kwanaki. Allah ya yi mata cikawa. Kawu Salama tun daga lokacin da ta rasu bai sake lafiya ba, kullum cikin ciwo yake. Kafin daga baya ya cusa wa kansa dangana aka nemo masa wata bazawara ya aura, amma har kullum bakinsa ɗauke yake da addu'o'in rahama zuwa ga marigayiya Inna Kulu. Ni ma na ƙara haihuwa na samo ya mace mai sunan Ammi, wato Nana Asma'u.
Amma muna kiranta da Baby saboda ba za mu iya faɗan sunanta gatsal ba. A lokacin ne kuma aka tsayarwa da Ummu Salma miji, tana da shekara 18 a duniya. Sanadin zumuncinmu da Anti Maryam ta Abuja ya sa ɗanta ya ga Ummu Salma a hoto. Dan baya ma ƙasar, amma yana ce a duniya bai da mata sai ita. Na so ta yi dogon karatu kafin ta yi aure, amma Umma ta ce tunda ta samu miji dole ne ta yi aurenta. Idan yana da ra'ayin karatun, shi da kansa zai tsaya mata ta yi, ba sai an yi masa shishshigi ba. Ammi, MD da Fatima duka suka goya wa Umma baya. Daman ita yaya Maimuna da ƙannan Muktar tun bayan rasuwarsa sun damƙa wa MD amanar su Ummu Salma a matsayin shine madadin su ko da ba sa kusa. Domin sun bar masa wuƙa da nama akan komai nasu, kuma yana da ikon zartar da hukunci akan su ko da sanin su ko babu, saboda ganin yadda yake musu gatan da ko Muktar bai isa ya yi musu irinsa ba, don zuciyoyinsu daban-daban ne, kowa da irin tasa. An saka lokacin bikin wata 2 kacal, zuwa lokacin angon ya kammala karatun da ya kai shi ƙasar Egypt. Aka shiga hada-hadar biki ta kowane ɓangare, ni da iyakaci na ido, saboda duk abin da ya dace na yi, Fatima, Firdausu da Sajida ne ke yi, ga kuma Umma a gefe tana ƙara ɗora su akan hanya. Sannan an janyo yaya Maimuna cikin hidimar domin a bata matsayinta da Allah ya bata, don albarkacin Sajida da ƙaddarar mutuwar Muktar su ladabtar da zuciyoyin duk wanda ya san abubuwan da ta yi min a baya. Amma har kullum Umma ta ba ta shayin faɗa mata magana idan ta ga tana rawar jiki da ni dangane da abubuwan da suka wuce, duk da ina nuna mata rashin jin daɗi na a fili, sai dai ta aiko min da hararar alamun ko a jikinta, saboda ita kaifi ɗaya ce, ba ta iya ɓoye abu a cikin ranta. Muddin ta kitsa sai ta furzar, ko ya yi wa mutum daɗi ko akasinsa. Kasancewar hali zanen dutse ne, duk yadda ka ƙware da iya wa'azi ba za ka iya sauya wa mutum halinsa ba, muddin ba Allah ne da kansa ya kawo masa canji ba. An yi bikin Ummu Salma da Abdulmajid lafiya cikin farin ciki, kowa yana son barka. Domin kuwa kai tsaye Abuja aka kai ta gidan sa Anti Maryam, wato maman ango, kasancewarsa ɗaya tilo a wurinta da babansu duka. An sha shagulgula iri-iri kafin a miƙa amarya gidan angonta, wanda aka narka dukiya a cikin sa tamkar ba a sha wahala yayin neman ta ba. Ni kam hamdalar da nake yi a fili da zuciyata, saboda ganin ni ce da irin gatan da Allah ya yi min da 'ya'yana. Dalilin haka na ɗauki ɗamarar yaƙi da miyagun mazaje masu cutar da mata. Kai tsaye na yi shawara da mijina, ya amince min ba tare da wani ƙorafi ba. Kuma ya yi alƙawarin buɗe min foundation mai suna Women and Orphans, wacce zan dinga taimakon mata da marayu. Da taimakon Firdausi, Fatima, Sajida da Maman Taufik da Amina. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci foundation ɗinmu ta fantsama lungu da saƙo, muka shiga aikin lada tuƙuru, babu tsoro ballantana gajiyawa ko kuma mu ce mun ƙosa. Kullum gidajenmu cikin tarbar baƙi muke, mabukata da masu matsaloli da mazajensu. Musamman waɗanda ake zalunta, muna matuƙar ƙoƙari wurin ƙwato musu haƙƙinsu. Idan ta kama hukuncin addini ya ratsa ciki, muna nemo manyan malamai da ke da sani a harkar auratayya da matsalolinsa domin su yi wa kowa fashin baƙi, ya gano matsalarsa kuma a warware ta. Wani lokacin kuma idan abin ya fi ƙarfinmu, muna miƙa abin ne ga babbar kotun Sokoto. Dalilin haka tafiyar mu ta yi kyau bayan mun sha gwagwarmayar rayuwa da ƙalubale iri-iri, domin har barazana an sha yi min da rayuwata akan idan ban rufe wannan ƙungiyar bankaɗo sirrin mazaje ba za a cutar da ni ko kuma yarana ko mijina, saboda muna yi wa mata bitar karatun su rage yawan haihuwa matuƙar suka hango mazajen su ba su da ƙarfin wadata su. Domin mun zauna mun yi ittifaƙi akan cewa yawan haihuwar da mata suke yana jawo musu wulaƙanci da tozarcin rayuwa, saboda wata sanadin yaranta babu abin da ba za ta iya aikatawa ba domin ta nemo musu abincin da za su ci. Garin haka sai baɗala da musibu su ruguzo wa rayuwarta, garin neman gira a rasa idanu, a koma babu mutunci, kuma rayuwar yaran da ake fafutuka a kai ta gurɓace. Masu zaman 'ya'yansu ma a gidajen mazajensu muka miƙe muna neman ƙwato musu haƙƙinsu a wurin iyayensu da ke ta dangwarar da su a gidajen miji a matsayin zaman 'ya'ya. A cikinsu da yawa mun sa mazajensu sun gyara, wasu kuma mun yi tsaye an raba auren. Mun samo musu sana'ar yi, kuma wasunsu har sun sake yin wani auren. Saboda kasancewar Allah yana tare da mu da kyakkyawan manufarmu da inda aikinmu na alkhairi ya dosa, kuma dukkaninmu mazajenmu suna kusa da mu a duk wani motsinmu. Hakan ya sa duk yanda aka so foundation ɗinmu ta durƙushe, ta kasa koran kwafawa, saboda mata da yawa rayuwar aurensu ta gyaru a sanadinmu. Marayu da yawa sun wadata da abubuwan more rayuwa a sanadinmu. Mabukata daidai gwargwadon ƙarfinmu suna samun abin da suke so. Domin abinci muke sawa a dafa a cikin manyan tukwane ranar Juma'a, mu tara marayu da gajiyayyu maza da mata a ci a ƙoshi cikin harabar foundation ɗin. Bayan an gama lecture iri-iri ta ɓangaren ci gaban rayuwa da tsayuwa kai da fata akan sana'o'in da muka ƙirƙiro domin amfanin al'umma.
Haka za a tashi ana mana addu'o'in gamawa lafiya, haske da ƙyallen aminci yayi ta wanzuwa a cikin ƙirazanmu. Harkokinmu suka ƙara bunƙasa, domin daga mu har mazajenmu mun haɗa kanmu domin ci gaban al'ummarmu ta lokacin da kuma wacce za ta zo bayan ranmu. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Abokin Aikina. Da fatan kun ji daɗi kuma kun amfana da darussan da ke ciki. Kuskuren da ke ciki muna roƙon Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Abubuwan alkhairi da waɗanda za mu amfana kuwa muna fatan mu yi amfani da su ta hanyar da ya dace. A madadin Mustapha Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada da ku, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa na